'Yar gata ce, Babi na 78. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Baba lokaci ya yi. To Allah ya ji ƙanshi ya gafarta mishi ya kuma kai rahama kabarinsa. Amin amin, na gode Yaya Al'amin. Sannunku da haƙuri ko? Tuntuni nake son shigowa wallahi amma Allah bai nufa ba. An kai mu Maiduguri sabida state of emergency, shi yasa kuka ji ni shiru, aiki ya min yawa. Da aka yi rasuwar kuma na kira ki amma ba na samun ki. Mama ta ce ba ki da lafiya. Ayya ba komai Yaya Al'amin, ko yanzu da ka zo ai ba ka yi latti ba. Zuwan shi ne babba ai. Da rasuwan ni ma ban ji daɗi ba kam shi yasa. Ayya, ya jikin to yanzu? Alhamdulillahi da sauƙi sosai. To masha Allah. Bai gama maganar ba Mama ta yi sallama tare da shigowa. Nan ya shiga neman saukowa daga kan kujerar don ba ta girma inda ta yi saurin hana sa. Gaisawa suka yi sosai inda ya mata ta'aziyya ita ma yake kuma ba ta haƙuri na jinkirta zuwa ta'aziyyar da ya yi. Su Hajiya Mama duk suna gaishe ku. Bayan gaisuwa ya yi wa Baba addu'a sosai. Sai da Zainab ta zub da ƙwalla. Sai gani take kamar jiya-jiya Baba ya rasu. Mun gode sosai Mat General, Allah shi biya. Amin Mama. Ɗayan wayan sai ya ɗaga ya kira main nasan kan su shigo da drinks ɗin. Katan na malt da other drinks ne har guda biyar ya kawo musu. Sosai Mama ta yi murna ta yi kuma yi masa godiya. Haka Zainab ma. To ni zan tafi Mama, dawowa na kenan daga tafiya. Zuwa jibi haka nake ga zan koma. To to, a huta gajiya Mat General, mun gode fa sosai, ina zuwa. Nan ta koma ciki. Tun ɗazu kallonsa Zainab take ko ƙifta ido ba ta iyawa. Tana ganin zai juya sai ta kawar da kanta, haka ma yanzu. Kallon Ummi da ke zaune a kan cinyar ta sannan yana murmushi ya ce, "Anya ko wannan ba 'yar Anty Zainab ba ce Ramla?" Murmushin dole ta ƙirƙiro sannan ta ce, "Ba 'yata ba ce Yaya Al'amin." Kai ban yarda ba, don kin dace ki zama maminta, kyawun ku ɗaya. Kai Yaya Al'amin, 'yar sista na ne Maryam, duka su biyun da Ramla. Ayya to Allah ya raya mana su, ina namu to? Allah bai kawo ba tukunna, ta amsa tana forcing out a smile. To Allah ya kawo rayayyu masu albarka. Amin amin. Ya mai gidan naki da kowa? Alhamdulillah. Kamar dai ta yi mai ƙarya ta ce yana lafiya sai ta ga kuma ba amfani. Na dawo gida ai yanzu. Sam bai fahimci me take nufi da ta dawo gida ba yanzu. Ba za a iya raba ki da gida ba Zainab, kin dawo yi wa Mama weekend kenan. A'a, ta kaɗa kai, mun rabu da shi tun kafin rasuwar Baba ma. Ido ya kwararo waje da kyau yana sauraron ta. Amma Adil bai kyauta mata ba. Shi baya ma tunanin kalar rashin kyautawar da ta yi masa, rashin kyautatawar da Adil ya yi wa Zainab ne ke damunsa. Subhanallah, sam bai ji daɗin hakan ba. A ce a shekarunta aurenta biyu duk babu. No wonder ashe ya ga ta ɗan zube. Allah ya rufa mana asiri to. Amin, na gode. Ya madam kuma? Tana kula mana da kai? Haha, ya ɗan murmusa. To ga mu nan dai har yanzu ban sake, sai kuma ya yi shiru. Da kamar ya ce mata yana shirye-shiryen sake aure sai kuma ya fasa. Duk da bai ƙarasa zancen nasa ba Zainab ta gane bai sake aure ba yake nufi. To ko dai ya faɗa mata ne? Shawara ya tsaya yi daidai lokacin da ya yanke hukuncin gaya mata gaskiya batun auren da zai sake yi. A daidai lokacin ne Mama ke fitowa daga ɗaki. Da alama ta koma ta sa kaya ne. A barka baka tafi ba? Ai na sha ma ko ka riga ka wuce. A'a Mama, ina jiran fitowarki ne. To ni zan wuce, ya maganar yana miƙewa da Ramla a hannunsa. Ke kuwa Ramla haka ake yi wa baƙo ne sai ki ɗale jikinsa haka? Cewar Mama da mamaki. A'a Mama, bar jikar takin nan zan zo in ɗauke ta ta kwanar min ma. Da gaske Uncle Saldiya, ta yi maganar tana murna. Ji wani suna wai Uncle Saldiya. Mama ta yi maganar tana dariya. Raka Al'amin duka suka yi sai da ya yi da gaske Ramla ta yarda ta sauka. 5K ya bata inda Mama ta yi godiya sannan ta ja hannun Ramla da ke ta faman yi wa Al'amin bye-bye. Shi ko sai biye mata yake. Da Ummi suka yi ciki. To Zainab zan wuce. To Yaya Al'amin ka huta gajiya, mun gode. Ba komai. Har an buɗe mai ƙofar mota ya kusan shiga Zainab ta kira sa a natse. A hankali ya jiyo yana kallon ta. Wani kwarjini ta ga ya sake yi mata. Shiru tai kuma ta kasa magana sai kallonsa take. Zainab, ya kira sunanta. Na'am, ta amsa a hankali idonta a ƙasa. Lafiya ko? Takawa ta sai da ta matso ɗan kusa da shi kaɗan sannan ta soma da cewa, Ya Al'amin don Allah ka yi haƙuri ka yafe min rashin hankalin da na yi ta yi maka lokacin da nake gidanka. Na yi da na sanin abin da na yi maka. Alhakinka ba ƙaramin bi na yi ba. Don Allah ka yafe min Yaya Al'amin. Tsayawa ya yi yana kallon Zainab. Dama tana da hankali ta kuma iya tsara magana haka? Saboda tun ran da ya sake ta ya yafe mata komai. Tausayi sosai Zainab ta ba sa.
Me take nufi da alhakinsa ya rinƙa bin ta? Ko wannan ne dalilin da ya sa suka rabu da mijinta? Maltreating nata ya yi ta yi shi ne har ta zube ta rage haske haka? Wai a nan ma don bai ganta lokacin da ta fito sabo-sabo ba daga gidan Adil. Zainab, ya kira sunanta finally cike da tausayi. Yaya Al'amin, na san na yi maka ba daidai ba, don Allah ka yafe min. Zainab, ya sake kiran sunanta. Hannu ta sa ta share idanuwanta. Na san abubuwan da na yi maka ba za ka taɓa mantawa ba. Ina mai sake ba ka haƙuri Yaya Al'amin. Ba za ka yafe min ba, sabida na san na maka laifi. Tana kaiwa nan ta juya cikin kuka za ta koma ciki. Da sauri ya riƙo hannunta. Kasa juyawa ta kalle sa ta yi saboda yacce kuka ya ci ƙarfinta, wanda ya yi mugun ɗaga wa Al'amin hankali. Zainab, ya sake kiran sunanta a hankali. Juyo kin ji. Sam ta kasa juyawar. Da ƙyar ya samu ta juyan da water bags a idanuwanta. Look at me, ya buƙace ta. Kai zalla take kaɗa masa. Ki kalle ni kin ji. Kallon hannunsa da ya riƙe nata take. Da ya gano hakan sai ya yi sauri ya sake ta. I'm sorry, ya faɗa calmly. Nan ma kai ta kaɗa mai, nufin ba komai. Zainab, I'm sorry kin ji, I'm sorry a kan abin da na yi miki. Ni na jima da yafe miki ai tun lokacin da muka rabu. Dukkanin abubuwan da kika yi min duniya da lahira kin ji. Are you sure, Yaya Al'amin? Ta ɗago kai tana kallon sa a yayin da hawaye ke ambaliya a kan kumatunta. Ka yafe min duk abubuwan da na yi maka? Duka Zainab. Hawayen jin daɗi ne suka kuma shiga tsiyaya daga idanuwanta. Na gode Yaya Al'amin. Finally na ji daɗi. Hannu ya miƙe a aljihunsa ya fito da hanki tare da mannawa a kan kuncinta. Yana share mata hawayenta a hankali. Duk a nan bin sa da kallo kawai take, a yayin da wutar sonsa ke sake ruruwa a zuciyarta. Tana tunanin akwai wanda zai iya gane mata yadda take son Yaya Al'amin. Sai da ya gama share mata hawayen sannan ya ɗaga hannunta ya sa mata hankin a ciki, tare da kullewa da other hand nasa. Kar ki ƙara yin kuka kin ji? Kai ta ɗaga mai tana yi mai murmushi. Na gode Yaya Al'amin. Koma ciki kin ji? Bai shiga mota ba sai da ya ga shigewar Zainab ciki. Zainab na ƙarasawa ciki ta ruga ɗakinta a guje tare da wurga kanta bisa gado ta shiga rusa kuka. Hankin da ya bata ta rungume tsamtsam a daidai wajen zuciyarta tana kuka sosai. Tana cikin wannan kuka Mama da jikokinta suka shigo. Tana ganin su ta juya musu baya tana mai ci gaba da kukan. Granny, me yasa Anty Zainab ke kuka? Cewar Ramla. Ungo Ramla, riƙe hannun Ummi ku je ku yi wasa a falo banda duka. Ina zuwa. To Anty Zizi fa, me yasa take kuka? Ku je ina zuwa. A hankali ta fito da su Ramla sannan ta koma ciki ta samu Zainab. Zainab kuma kukan meye haka kike a idon su Ramla? Banza da ita Zainab ta yi. Ke da Yaya Al'amin ne? Mama, ina son shi. Ina so in koma wajen shi. Ta yi maganar tana kuka. To Zainab, kika sani ko ya sake wani auren? Mama, bai sake ba, ya gaya min. Zainab, kin manta da labarin maman shi da sistan shi ne? Ita Zainab gaba ɗaya ma ta manta da rashin hankalin da ta yi musu. Sai yanzu da mama ta yi maganar su. Mama, zan kira su na ba su haƙuri. Ina son Yaya Al'amin. Zainab, kina ganin yin hakan ba komai? Mama, ba na son wata ta riga ni auren Yaya Al'amin. I can't take it. Tom, ni kam ban san me zan ce ba a irin wannan al'amarin. Sai ka ce Yaya Al'amin ɗin ne autan maza. Kawai ki yi addu'a. To Zainab, na gode. To ki bar kukan haka ya isa. Kwana zaune Zainab ta yi a daren ranar tana tunanin ya za ta ɓullo wa Al'amin da wannan lamari. Shi kam ta san mutum ne mai sauƙin kai. Matsalar da za ta samu daga gun mom nasa ne da Sista Sadiya. Washegari Zainab ta saci idon Mama ta ɗau wayarta ta shiga contact, inda ta ƙwaƙulo lambar Mama Babba da na Hajiya Sadiya ta zuba a wayarta. Ɗakinta ta koma inda sai da ta soma kiran lambar Mama Babba sai kuma ta katse. Ta yi hakan kusan sau huɗu, a na biyar ne ta bari ya shiga, inda ta yi mata one missed call amma ba ta ɗaga ba, kasancewar ba ta kusa. Sai a karo na biyu ta ɗaga tare da yin sallama. Nan ita ma Zainab ta amsa tare da gaishe ta. Ina kwana Mama, lafiya lau, ta amsa ba fara'a sosai, kasancewar ba ta gane wa ke maganar ba. Zainab ce Mama. To Zainab, Zainab wacce kenan 'yata? Zainab tsohuwar matar Yaya Al'amin. Au Zizi, i Mama, kina nan ashe, sannu to Zizi. Ina nan Mama, ya haƙuri kuma? Baba lokaci ya yi, Allah ya ji ƙanshi da rahama ya ci gaba da ba ku ikon juriya. Amin amin Mama, na gode. Mama, don Allah ki yi haƙuri abin da na yi miki da Hajiya Sadiya.
Lokacin ƙuruciya ke ɗiba na, ku gafarce ni don Allah, na tuba ba zan ƙara ba. Masha Allah Zainab, na ji daɗi da har kika gano kurenki kika gyara, sannan kuma kika neme ni musamman don jin yafiya na. Ina so in gaya miki a matsayinki na 'yata na yafe miki, kin ji? Alhamdulillahi Mama, na gode, na ji daɗi sosai, na gode sosai Mama. Ba komai Zainab, ya mamanki? Lafiyarta ƙalau, tana gaishe ki ma. To ina amsawa, ya mai gidan naki kuma? Shiru Zainab ta yi ta ma kasa amsa ta. Hello Zainab, na'am Mama. Ba ki ji na ne? Na ce ya mai gidan naki? Mama ina gida ne yanzu, auren nawa ya jima da mutuwa tun kafin Baba ya rasu. Wallahi haƙƙin Yaya Al'amin da naku da na su Mama da Baba shi ya rinƙa bi na. Tabbas na yi nadamar duk wani abin da na aikata. Rashin kyautatawa Yaya Al'amin da na rinƙa yi shi na tarar a gidan Adil. Na tsani kaina da na ƙi bin umarnin Baba. Ina mai sake ba ku haƙuri. Allah sarki Zainab. Dukkanmu muna kuskure. Ina fatan dai ba za ki sake tafka wannan kuskuren ba saboda shi mumini ba a san shi da rami biyu ba. Insha Allahu Mama, na gode, ba komai. Ina miki fatan Allah ya kawo miki miji na gari. Da ƙyar ta iya cewa amin. A zatonta ma ko Mama Babba za ta ce mata za ta dawo da ita gidan Yaya Al'amin ne, amma ashe ba haka abin yake ba. Jiya ma Yaya Al'amin ya zo nan har gida ya yi mana ta'aziyya. Ayya, Allah ya ba da lada. Ya zo Bauchi duban Abu ne, kin san ya kusan aure shi ma. Za mu aura masa wata 'yar uwarsa a nan Kaduna. Dum Zizi ta ji zuciyarta ta buga sosai. Zuba kawai suka soma hawaye. Shi kenan abin da take gudu ya riga ya faru. Wata ta riga ta sa'an Yaya Al'amin. Ta cuci kanta a rayuwa. Da ƙyar ta iya cewa ayya, Allah shi ba su zaman lafiya. Amin Mama Babba ta amsa. To Mama, sai next time, na gode, ki gaishe da su Aisha. Yauwa, ki gaishe da mamanki. Za su ji. A nan ta katse. Kuka mai sauti sosai Zainab ta rushe da shi a ɗakin. Ba ta bar kukan ba har sai da barci ɓarawo ya sace ta. Ko da Mama ta dawo daga Islamiyyar safenta ta tarar da ita tana barci, ba ta kawo tunanin komai a ranta ba, ta ja mata ƙofar. Sai can da azahar ta zo ta da ita sallah, inda a nan ta yi noticing yacce idanun Zainab suka kumbura. Lafiya da kumburarrun idanuwa haka Zainab? Kai zalla ta gyaɗa tana ƙoƙarin shiga bayi. A'a, dawo nan, dawo ki zauna. Mama babu, zan yi alwala ne. Na ce ki dawo. Bata sake gardama ba ta zo ta zauna a gefenta. Kuka kika yi ko ba haka ba? Bata yi ƙarya ba ta gyaɗa kai. Dalili? Mama sai kuma ta yi shiru. Ehem, ina jin ki. Mama, na kira Mama Babba. Duk yacce suka yi da Mama Babba ta gaya wa Mama tana kuka sosai. Kwantar da kanta Mama ta yi a jikinta tana bubbuga bayanta. Ya isa kin ji, ke dai ki ci gaba da addu'a kawai. Allah ya kawo miki miji na gari, ba lallai sai Yaya Al'amin ba. Mama, ni shi nake so, ba na son kowa sai shi. To Zizi, ya za ki yi? To masu saurare, bari mu dakata.